Yadda tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy ya bar gidansa a yau Talata da ke Paris riƙe da hannun matarsa Carla Bruni Sarkozy domin tafiya gidan yari, inda ake sa ran ya kwashe shekaru 5 saboda samunsa da laifin karɓar kuɗin kamfe daga tsohon shugaban Libya marigayi Muammar Gaddafi. Wannan ba ƙaramar koma baya ba ce ga shugaban mai shekaru 70 da ya jagoranci ƙasar tsakanin shekarar 2007 zuwa 2012. Har yanzu tagomashinsa a siyasa na nan, magoya bayansa sun yi dandazo a kan titin da ke ƙofar gidansa, inda suka shiga rera taken Faransa domin nuna masa goyon baya. Sun yi ta jinjina masa yayin da ya taka riƙe da hannun matarsa zuwa inda ya shiga motar da ta ɗauke shi zuwa gidan yarin La Santé da ke birnin. Sarkozy ne tsohon shugaban Faransa na farko da aka ɗaure tun bayan Marshal Philippe Petain da aka samu da laifin haɗa baki da sojojin Nazi bayan yaƙin duniya na biyu. Bayan tafiya gidan yarin, Sarkozy ya sake jaddada cewar shi bai aikata wani laifi ba. A wani dogon saƙo da ya aike ta kafofin sada zumunta, ya bayyana kansa a matsayin wanda ake azabtarwa saboda siyasa da kuma wanda aka tsana. A watan jiya ne kotu ta yanke masa hukunci, abin da ya kawo ƙarshen dogon lokaci da aka ɗauka ana tafka shari'a akan zargin miliyoyin kuɗi da ya karɓa daga tsohon shugaban Libya Muammar Gaddafi, wanda a haka aka hamɓarar da kuma halaka shi. Yayin da aka samu Sarkozy da haɗa baki wajen karɓar kuɗin, kotu ta kuma wanke shi daga zargin amfani da shi domin ƙashin kansa. A wajen gidan yarin, lauyoyinsa sun shaidawa manema labarai cewar sun ɗaukaka ƙara domin ganin an sake shi kafin kammala shari'ar. Sun ce suna sa ran sauraron ƙarar a cikin wata guda, kuma suna fatan ganin ya yi Kirsimeti a gidansa. Yanke hukuncin ɗaure tsohon shugaban ya haifar da cece-kuce a tsakanin abokan hulɗar siyasarsa da kuma ɓangaren masu tsatsauran ra'ayi. Mahaifin Sarkozy ya fito ne daga ƙasar Hungary kuma ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2007 da zummar bunƙasa tattalin arzikin Faransa. Aniyarsa ba ta samu nasara ba sakamakon matsalar tattalin arzikin duniyar da aka samu a tsakanin shekarar 2008 zuwa 2009.